Jama'a, Assalamu alaikum. Suwaiba Adamu Isa ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin ɓangaren lafiya na Dala 360, inda a yau shirin ya yi duba akan matsalar nan ta warin baki wanda aka fi sani a turance da mouth odor. Kuma mun samu damar tattaunawa da ƙwararren likita a wannan ɓangaren, wato Dr. Na'ibi, wanda ya mana bayani sala-sala dangane da abin da ke janyo wannan matsala ta warin baki da kuma yadda za a magance ta. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda shirin zai kasance. Dakta, bismillah.
Sunana Dr. Sunusi Usman Na'ibi, ni ne mai asibitin Na'ibi Dental Clinic. Mouth odor a likitance muna ce masa halitosis, shine wani wari da yake fita daga jikin baki wanda yake zama unpleasant, da Hausa wani mara daɗi wanda mutum baya so. Sannan abubuwan da ke jawo warin baki suna da yawa, amma an rarraba su kashi-kashi. Akwai physiological, akwai kuma pathological, da akwai kuma psychological, wanda abu ne yake towa daga tunanin ɗan adam, kwakwalwarsa ce ta sa yake jin cewa akwai wari. Shi wannan physiological ɗin, misalin irinsa shine kamar lokacin da mutum yake tashi bacci, da yawa in ka tashi zaka ji cewa bakinka yana ɗan bugawa, yana wari. To wannan physiology ne, saboda kwana da kai kana bacci ba abin da yake shiga bakinka. Akwai abin da muke cewa mechanical cleaning da abinci yake yi. Misali, za ka sha rake inda ba bacci kake ba, ko ka sha ruwa, ko ka ci wani abu. Wannan abubuwan da za ka ɗan ci ka sha ruwa za su goge bakin, sannan zai hana bakin ya zama ya bushe. Wannan bushewar bakin ma tana daɗawa baki wari. Da kuma wasu lokuta kamar in ana azumi, za ki ga hakan na jawo baki ya dinga ɗan wari. Masu azumi bakinsu yana wari, wannan physiology ne, saboda baka shan ruwa, baka cin abinci, bakin yakan ɗan yi wannan warin. Sai su kuma pathological su ne waɗanda suke faruwa saboda cututtuka, kamar masu haƙori da yake da rami, yana tara datti a cikin ramin, to za ka ji yana fitar da wari. Ko kuma masu ciwon gingivitis, gums ɗinsu, wato dashin da yake riƙe da haƙoran yana da infection, shine gingivitis, to zai dinga fitar da wari saboda wannan plaque da calculus, dattin da yake ciki. Akwai bacteria da take fitar da wasu abubuwa, gases, su ne suke fitar da wannan warin. Akwai cututtukan da suke wayanda ba ma a cikin baki suke ba, kamar abubuwan da suke alaƙa da numfashi suna iya jawo warin baki. Numfashin in ya fito, ciwo ne a cikin hanyar numfashi, to in numfashin ya fito zai fito da wannan warin ciwon da yake ciki, ko kuma ciwon da yake cikin ciki ma, tun daga ciki sai warin ya dinga tasowa yana tahowa. Idan mutum ya yi numfashi zai dinga fitar da warin baki da ire-irensu da yawa. A cikin baki na manta da matsalar poor oral hygiene, wato datti da yake taruwa. Ba ciwon haƙori, ba gingivitis ɗin, amma datti ya taru a cikin bakin su, wannan ma yana iya jawowa. Da akwai yadda mutane suke wanke haƙori ba daidai ba, yakan tara musu datti a kan harshen su, saboda shi harshe kin san kamar tabarma ce ko carpet, kin ga akwai wani ɗan zare-zare da zai iya maƙale abu a cikinsa ai ko a jikin carpet. To shi ma haka harshe yake, akwai wasu ɗan zare-zare da suka ɗan mimmiƙe haka kamar ciyawa, to datti yana iya maƙalewa a cikin harshe. To yadda mutane su wanke baki ba su wanke harshe ba, shi ma wannan yana cikin manyan abubuwan da yake jawo warin baki. Wayannan kaɗan daga cikin pathological kenan, wato wanda suke zuwa daga cututtuka. Akwai kuma psychological, shine wanda yake zuwa daga ƙwaƙwalwa, shine wasu marasa lafiya da suke cewa suna da warin baki kuma ainihin abin ba su da warin baki. Da yawan su za su zo su ce an ce musu bakinsu yana wari, ko kuma sun fahimci cewa in suna magana ana kau da kai. To wayannan yawanci psychological ne. Kuma da yawanci in ka duba bakinsu ma za ka ga oral hygiene ɗinsu, tsaftar bakinsu yana da kyau sosai. To wannan kuma su ma wani case ne daban da suke da abu da yake jawo warin baki. Duk da dai ba warin bakin, amma shi ma ana sa shi a cikin abubuwan da suke jawo warin baki. Yawwa, to wannan shi ne.
To madalla, dakta, muna godiya. An gaida Dr. Na'ibi da wannan bayani da ya mana, da fatan jama'a za a ji, a faɗaka kuma a hankalta. Kuma duk lokacin da aka ji ba daidai ba a baki, da fatan za a garzaya asibiti domin neman shawarar masana a wannan ɓangaren.
A madadin hukumar gudanarwa ta Dala 360, musamman Umar Ishaq Umar da ya tace shirin kuka ji shi rangadadau, ni da na gabatar da shirin Suwaiba Adamu Isa nake cewa bisala.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.